Kamar yadda ake cewa fahimta fuska ce, amma idan ka koma kan tarihi na meye ma'anar Black Friday a wajen su waɗanda suke magana, meye ya haifar da ita, meye kuma dalilin da yasa aka ce wannan, cewa magana ce na cunkoso da aka samu a fitowa mutane suka yi saboda wani dalili. Haka ba suna nufin yin mugunta ko abin nan ka yi magana mummuna ga ita Juma'a ba. A'a, suna magana kan kamar yabo ne na abin da ya afku a wannan ranar Juma'a. In mutum ya koma tarihi ya kalli asalin tarihin abin da dalilin da ya sa ake magana kan Black Friday. To mutum bai san wannan tarihi ba, bai ko fahimta ba, kawai ya kalli abin a haka sai ya ga kamar wulakanci ne ko musgulawa ne ga ita Juma'a, wanda yake ba haka ake nufi ba. Kamar yadda in kana kallon wasan bol, wajen yaban abin da aka ce yaban gwani zagi, da Bahaushe yake cewa yaban gwani zagi, dan bolin yola ba ce shegewa ne misali. To idan aka yi ta ma Black Friday ba magana ce na sukar ita Juma'a ba. A'a, in ka kalli tarihi da sababin da yasa aka yi magana Black Friday, za ka ga babu wani aibu ko suka ga ita Juma'a. Amma idan mutum bai kalli tarihin yadda ya kamata ba, bai kuma fahimci abin da faɗi ba, to sai ya kalle shi sama-sama da cewar kamar wato wulakanci ne ko musgawa ne ga ita Juma'a, wanda ba haka ba ne.
Na.
In kuma mutum bai kalli abin da faɗi ba, sai ɗauka ma ko musulmi ake so a yi, wanda ba ruwan musulmi a ciki, ba kuma dan musulmi aka yi wannan ba. Kamata yi mutane su koma su ga tarihin da ya jawo aka ce Black Friday.
To Allah gafarta malam, misali a aka samu wasu manyan kantuna suna rage kuɗaɗen su na a ita wannan rana ta da ake kira ta Black Friday. To gashi an samu a wannan hukumar Hizba har ma ta raba takardu cewar ba za su yi wannan tsari ba. To ya kuke kallon wannan abu da su suka yi?
A'a, ita Hizba hukuma ce. Idan Hizba ta ce ba za su yi ba, dole su haƙura. Dama abin da ya ja Black Friday ragi ne da aka yi na kaya. Sai mutane suka fito har ya zama da cewa wato aka samu cunkoso, kana son ma ka ƙara sanin za ka je ka sai kayan ma ya gagara, shi ne ya kawo wannan, ba don wannan ba ne. Amma idan ita Hizba ta ce tana ganin laifi ne masu sai da kayan su sai da kayan su da wannan ba za su yi ba, a matsayin ta na hukuma ba za a ce ta yi kuskure ba.
Eh to
Amma wannan ba shi da alaka da magana a jingina ga addini, a ce ko an ci mutuncin Juma'a ko an musguna musulmi, babu.
to kenan suke sun fahimci kuskure kenan.
Ko a'a, ko kafafen yaɗa labarai ku ya kamata ku yi bincike, ku ga tarihin abin da asali, ku gaya wa mutane da abin yake, sannan ya so mutane su hukunci. Amma idan ya zama da mutum bai karanta tarihin abu, bai san bincikensa ba, kawai an ci Black Friday, kawai zai ga cewa an ci mutuncin Juma'a ne, an mugustawa musulmi.
Eh
Wannan laifin ku ne ko na kafafen yaɗa labarai da ba za ku fito da abu mutane ko malamai ko kowa ya fahimci hakikanin da ya sa aka yi abu ba, sai kawai mutum ya hukunci.
eh to malam na
Kamar kana kallon balle dan ka ce shegewa ne, kawai ka zo ka ce an zage shi, an ce da shi kaza, alhali ya ban sa kai.
Eh to malam, na fahimce ka, misali kamar su Hizba kenan sun jahilci tsari kenan.
A'a, ai ban san dalilin su ba. Na farko ne, kamar na ga maka, Hizba hukuma ce kuma tana da yanci ta yi hukunci. Kuma hukuncin duk lokacin da shugabanci ko hukuma ta hukunci, wannan hukuncin dole ka ɗauke shi ka girmama shi. Amma idan ya zama na cewa an ɗauke shi da sunan magana addini ne, to shi ne nake so in gwada maka babu cin mutunci ga addini. Amma wannan sai wanda ya san tarihi da adadin abin da ya kawo magana Black Friday.
No.
Amma ko masu yaɗa labarai, kafofin yaɗa labarai, ku ne masu laifi da ba kwa yin bayanin asalin abu da yadda yake. Kawai sai ku faɗe shi, ku ce mai matsayin Black Friday kaza. Kawai mutum da ya ce Black Friday sai ya ce bakar Juma'a, abin da zai kalla kenan. Daga nan shi kuma sai ɗauka an ci mutuncin addini, an mugustawa musulmi, wanda yake ba haka ba ne.